أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin wata bishiya da ake kira a ƙahawan. Ita ma wannan bishiya a ƙahawan yawanci ana ganin ta ne ko ana samun ta ne a ƙasashen Asia. Wannan bishiya lalle mafarkinta yana da matuƙar kyau, kamar yadda Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 22, yake cewa mafarkin ita wannan bishiya da ake kira a ƙahwan, to lalle in mutum ya ga ya mallake wani reshen ta ko 'ya'yan itatuwanta ko wani abu makamancin wannan, zai gamu da aboki mai aminantaka, ma'ana wanda yake amini, mutumin kirki. Wasu ka ce a ƙahwan da gaskiya bishiya ce wadda mutum ya mafarkinta zai gamu da mace, matan nan kyakkyawa ce kuma tana da albarka. Duk wanda ya ga ya tsinci wannan bishiya ta a ƙahwan, a haƙiƙa inda ya ga bishiyar a gindin wani babban dutse ne, to zai gamu da wani sarki mai yawan kyauta, ko kuma wata kuyanga wadda take tana aiki a gidan sarakuna, ko kuma kuyanga gidan sarki ce. Wasu ka ce a 'yan uwan mace ce za a haɗu da su, dalilin su kuma a haɗu da wannan matar da za a iya haɗuwa da ita a samu albarka da arziki a hannunta. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.